Ƙara ma juna sani me yake ɗauke da shi?
To, wannan taro na ƙara ma juna sani kusan taro ne na horaswa da masu ruwa da tsaki, wakilan al'umma da kuma ɗalibai kan hanyoyi da dabarun da ɗalibai za su kare kansu daga wasu daga cikin alamomi na hare-hare. A cikin tattaunawa da aka yi da su, akwai dabaru na yadda za su gane baƙin fuskoki ko kuma fuskar da bata nufin alheri. Akwai kuma idan har Allah ya sa harin ya faru, to hanyoyin da za su tallafa ma 'yan uwansu. In ka lura, saboda ƙarancin ƙwarewa da dabaru, wani lokaci idan hari ya zo sai ka ga wasu mutanen wurin gudu ma sai su faɗi su ji ciwo, su rasa rayukansu ba tare da su aka kai ma harin ba. To, akwai dabaru na musamman na koya ma yara hanyoyin da za su bi su tabbatar da cewa irin wannan abun an rage shi zuwa mafi ƙarancin faruwa.
Yau aka fara ko kuwa an daɗe ana yi?
A'a, ai shi wannan bita da kuma horaswa an daɗe ana yi a jihohi da yawa, amma dai wannan shine karo na farko a wannan zangon a jihar Katsina. Ƙungiyar kula da tallafin ilimin yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF haɗin gwiwa da hukumar ilimi da gwamnatin jihar Katsina sun koyar da wakilan al'umma da makaranta, wato ko SBMC, duk waɗannan dabarun. Kuma gwamnati ta koyar da shugabannin makarantu, kuma gwamnati ta gyaggyara katangu na makarantu na kwana, an sanya wayoyin da za su iya karewa, an kai jami'an tsaro. To, wannan duk yana cikin ƙoƙarin tallafa ma ƙudurorin gwamnati na tabbatar da cewa makarantu sun ci gaba da zama wuri mai tsaro domin yara su ci gaba da karatu.
Tsawon wane lokaci za a ɗauka ana ba da wannan horo?
Shi wannan horon kwana ɗaya ne ga waɗannan masu ruwa da tsakin, amma dai shirin shine za a cimma kusan yara 9,000 a jihar a makarantu daban-daban da ƙauyuka domin su ma su koyar da sauran 'yan uwansu a makaranta waɗannan dabarun.
In kai magana cewa a jihar Katsina lungu da saƙo kenan, kana nufin cewa wannan taron horaswa zai kai har yankunan da ke fama da ƙarancin tsaro, in za a ba da misali irin su Jibiya, irin su Safana, irin su Ɗan Musa ko su Ɗandume?
Kwarai da gaske, shine tsarin. Duk waɗannan wuraren idan aka gama wannan horon na bita, to za a je duk waɗannan wuraren saboda za a samu wakilansu su zo inda ke da tsaro a koyar da su waɗannan dabarun, sannan kuma su tabbatar da su ma sun koyar da 'yan uwansu da ke can duka sauran wurare.
Kwanakin baya gwamnatin jihar Katsina ta sanar da cewa za ta sai karnuka domin kula da ko kuma ba da tsaro ga waɗannan makarantun. Wane tsari ita wannan hukuma ko wannan ƙungiya ta yi domin haɗa hannu da ita ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina domin ganin cewa kila an haɗu don a gudu tare a tsira tare?
To, dama shi wannan taron ko kuma wannan bitar, kacokan ma kuɗin gudanar da shi akwai wata ƙungiya ta Ford Foundation haɗin gwiwa da DRPC, waɗanda su ne suka haɗa gwiwa da ƙungiyar Zandam Area Development Association da We Girls da kuma MS Ideas and Data domin gudanar da irin waɗannan horaswar. Kuma duk ya faru ne saboda ganin iyakar ƙoƙarin da gwamnati ke yi wannan ɓangarorin na samar da jami'an tsaro da karnukan da za su iya sanar da jama'a cewa akwai alamun za a kawo hari. To, ƙarƙashin wannan ne sai kuma aka ce to bari a shiro da wani shiri don a tallafa ma ƙudurin gwamnati wurin horar da ɗalibai hanyoyin da za su iya kare kansu idan irin waɗannan matsalolin sun faru.
Wani tsari aka yi domin ganin cewa an sanyo malaman addini da kuma iyayen ƙasa, wato masu riƙe da sarautun gargajiya, domin ganin cewa shirin ya tafi tare da ainihin al'umma?
To, ko wannan taron na yau akwai wakilan duka addinai, akwai wakilan al'umma na SBMC, akwai wakilan malamai, akwai wakilan masu sarautun gargajiya, akwai wakilan jami'an tsaro, akwai wakilan lauyoyi mata da lauyoyi maza da kuma sauran 'yan jarida. Saboda haka taro ne na kowa da kowa.
To, akwai wani kira da za ka yi musamman ga su waɗanda suka koyi wannan bita?
Kiran dai shine su taimaka, tunda ba za a iya koya ma kowa ɗan jihar Katsina ba, miliyan 7 da wani abu. Kiran shine su taimaka su isar da wannan saƙon ga sauran waɗanda ba su samu suka samu wannan horon ba.